والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 12 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 29 ga watan Sha'aban, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai albarka, lokacin da kuma ko kuma ranar da za mu fara ƙaddamar da tafsirin azumi a wannan guri kamar yadda muka saba kowace shekara. ‘Yan uwa musulmi, kafin mu ci gaba da karatu, mukan fara ƙaddamar da addu'a ga ƙasarmu Najeriya. Muna addu'a albarkar wannan Alƙur'ani mai girma, albarkar wannan wata mai alfarma da za mu shiga, ya Allah, da tausayinka da rahamarka, Allah ka zaunar da wannan ƙasa tamu Najeriya lafiya. Allah Ubangiji, ka kaɗe fitintinun da ake fama da su, ka ɗauke mana wannan tsoro da firgici, ka kawo mana aminci. Allah Ubangiji, muna roƙonka ka amintar da mu a gidajenmu, ka amintar da mu a hanyoyi daga gari zuwa gari na garuruwanmu, ka amintar da mu a wajen harkokinmu. Muna roƙo Allah Ubangiji ka yi mana wannan. Ya Allah, muna roƙonka albarka wannan Alƙur'ani naka, albarkar wannan wata mai alfarma da za mu shiga. Allah, wannan matsi da ake ciki da rashi da kuma yunwa da ake fama da shi, Allah ka ɗauke, ka kawo mana wadata albarka Alƙur'ani. Ka ɗauke wannan matsatsi, ka ɗauke wannan fatara, ka kawo mana walwala da wadata a wannan ƙasa tamu. Haka nan muna addu'a ga sauran ƙasashe maƙotanmu irin su Nijar da sauran ƙasashe su ma da muka roƙa Allah ka zauna da Najeriya lafiya, Allah zauna da su lafiya. Allah ya kaɗe fitina a wajensu, kuma su ma Allah ya kaɗe wannan matsatsi da ake ciki, Allah kawo wadata. Sannan kuma muna addu'a ga wannan jiha tamu ta Kaduna, wato muna roƙon Allah subhanahu wata'ala khasatan ya zauna da ita lafiya. Allah, fitintunun da suke faruwa a cikin wannan jiha, Allah Ubangiji ka ɗauke mana shi, ka kawo kwanciyar hankali, Allah ka kawo wadata a wannan jiha tamu. Allah ka zaunar da mu lafiya a wannan jihar tamu, ka kaɗe fitina. Matsatsi da ake fama da shi, Allah ka ɗauke, Allah ka kawo mana wadata da walwala ya Allah. Sannan mahukunta na wannan jiha kuma da kuma na ƙasa baki ɗaya muna musu addu'a. Allah ya taimake su da yin adalci, su shimfiɗa adalci a wannan ƙasa tamu Najeriya don a samu wadata kuma su samu sukunin yin mulkin su. Allah kuma ya tsare su, Allah kuma ya tsare mu baki ɗaya. To ‘yan uwa musulmi, wannan shine addu'a da muka fara gabatarwa. Sannan muna addu'a ga jami'an tsaro na wannan jiha tun daga kwamishina, director SS, sannan kuma DPO na wannan unguwa, mai wato sarkin wannan unguwa, wato kuma sannan mai unguwan wannan unguwa, muna musu addu'a da fatan alkhairi. Haka nan ciyaman na local government, duka muna musu alkhairi. Allah Ubangiji ya sa su gama lafiya, Allah ya kare su, ya ciyar da su gaba, domin duka mun zaga su kuma sun sa mana hannu akan wannan karatu. Muna musu addu'a da fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa su gama lafiya, kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Sannan kuma ina kira ga maluma iyaye na waɗanda suke gudanar da tafsiri a kowace shekara a wannan wata mai alfarma. Ba ku isa mu faɗa musu ba, amma dai za mu faɗakar abin da ya sawwaka. Wato tafsirai da suke yi waɗanda ake saurare, in wani ya kama wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya kafurta wannan, wannan ya kafurta wannan, wannan ya saba kiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Domin duk malamin da ya aje Alqur'ani a gabansa, ya san littafin Allah ne, ya san littafi ne wanda Allah ya saukar wa Annabi Muhammadu, wannan ko musulmi da wanda ba musulmi ba ya yarda da haka. Shine Alqur'ani guda ɗaya duk duniya. Amma kaga mutum in malami ne ya ajiye shi a gabansa ya amfani da shi ya zagi wani, to wannan ya saba kiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka ƴan uwa, iyaye na maluma, ku yi amfani da wannan, ga mabiya nan a gaban ku suna jiran ku gaya musu me Allah yake so su yi su samu aljanna, menene Allah baya so su guda don kar su shiga wuta.
Abin da suke jira a gaban ku kenan, idan an yi irin wannan wazuzzuka na zage-zage, wannan ya zagi wannan dun baya cikin wancan, wannan ya zagi wannan, to sai a haɗa wato mabiya gaba, in an fito sai gaba. Maimakon innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, mu'mini ɗan uwan juna ne, musulmi ɗan uwan juna. Amma sai kaga wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, kuma ga Qur'ani a gaba. Laka annahum ahlu jahannama kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Sai suka koma kamar dai mutanen gidan jahannama, wato koyaushe wata al'umma ta shiga sai ta tsine wa ƴar uwarta. Wannan ba ɗabi'a ne na addinin musulunci ba. Kira Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ce masa, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana." Ya Rasulallahi, kai kira zuwa ga Ubangijinka, zuwa ga littafin Allah, wato bil hikimati, a cikin hikima. Hikima babu zagi, hikima babu muzanta wani, hikima babu wato walakanta wani a cikin kira na hikima, wal mau'izatil hasana, kai wa'azi mai kyau ya Rasulallahi. Don haka muna fata ko da dai kiran mu bai isa ya kira ba, mun dai gabatar da wannan kira, ɗan uwa musulmi. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci. Yanzu za mu shiga karatu a inda muka tsaya, wato Suratul Baqara aya 180 da nawa? Da takwas, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام.
Na'am.
وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم، لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Da kuma a Sheikh wani Malam Ali Babarbare kuma ya ziyarci wannan buɗe wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna masa barka da zuwa, kuma muna masa addu'a da fatan alkhairi, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya zo ya halarci buɗe wannan karatu, kuma insha Allah ya sa mana albarka, Allah ya saka da alkhairi. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku musulmi biya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, wala ta'kulu, kar ku ci, amwalakum, dukiyoyinku, bainakum, a tsakaninku, bil batili, ta hanyar ƙarere, ai bis sariqati wal ghasabi wa halafil kadhibi, wato ta hanyar sata ko hanyar ƙwace, a tare mutum a buge shi da ƙarfi a karɓa, ko kuma ta rantsuwar ƙarya, ka rantse akan abu ba naka ba, a ce to ka rantse, ka yi rantsuwa don a baka wannan abu. Allah ya ce musulmi kada ku yi haka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tudlu biha ilal hukami, ku zo kuna miƙa wannan dukiya zuwa ga hukuma, wato ka kai ƙara abu ba naka ba, ka kai wa hukuma don a ce to an baka rantsuwa, in ka yi rantsuwa ya zama naka, kuma ka zo ka rantse akan ƙarya. Wa tudlu biha ilal hukami kenan. Allah ya ce musulmi na kirki kar ku yi haka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kaita wajen hukuma, kuna rantsuwan ƙarya don ku mallaki kayan mutanen da ba naku ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tudlu ila hukami ta'kulu fariqan min amwalin nasi, don ku ci wani yanki daga cikin dukiyan mutane, bil ismi, ko wato ta hanyar zalunci, ta hanyar sako, ta hanyar yaudara, ta hanyar rantsuwan ƙarya. Wa antum ta'lamuna, alhali kuna sanin wannan abun ba naku ba. To musulmi kar ku yi haka, inji Allah. Sai ya ce mana,
يسألونك عن الأهلة.
Ya ce,
قل هي مواقيت للناس والحج. وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى.
Ya ce mana,
وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah ya ce, yas'alunaka, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, bayan gargaɗi da wannan aya ta yi, to ga sahabbanka nan ridwanullahi alaihim, Allah ya yarda da su, sun zo suna tambayanka anil ahillati, game da jinjirin waya, kaifa yanqusu wa yazidu, Yaya aka yi ya kama ɗan firit, kuma ya zo yana ƙaruwa, yana ƙaruwa, kuma ya cika, kuma daga baya koma yana na ƙasa, ya koma ɗan firit? Suka ce suna tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ji Allah. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Bakara har Nasi in an tambaye shi bai ba da ansa. Sai an turo Jibrilu ya ce kul yas'alunaka anil kaza, ya ce kul ka ce kaza, yas'alunaka anil kaza, ya ce kul ka ce kaza. Idan kun duba wannan ayoyin da duk aka tambayi Annabi a cikin Alqur'ani, ba shi da amsa tasa sai abin da Allah ya aiko masa sallallahu alaihi wa sallama. To Allah ya ce masa kul, ka ce musu masu tambayan nan, hiya, ita wannan jinjirin wata, mawaqitu linnasi, lokata ne na mutane. Akwai lokacin da za su gama idda, akwai lokacin da aka yi bashi wata zai kare, akwai lokacin da aka haifi wani yau shekara ta dawo. Lokata ne dai ga mutane wanda za su ƙirga irin wannan abubuwa na cika alkawaransu da komi da komi wanda ake sa date. Wal hajji, da kuma lokacin aikin haji. Shi ma aikin haji ba a fara shi sai Zulhajji ya zo ya fara irin wannan ɗan jinjirin wata, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce walaysal birru, ba bin Allah ba ne, ba da'a ba ne, ba cika imani ba ne, bi an ta'atul buyuta, ku zuma gidajenku, min zuhuriha, ta bayansu. Al'adan masu aikin hajin da, idan ka je kai aikin haji ka dawo, to in ka dawo ta bayan gida zaka shigo gidanka, sai a fasa ma a ƙofa ka shigo. Haka malamai abin nan suka faɗa, sai ka shigo ta bayan gida. Wasu kuma in sun zo, to ba za su shiga gida ba, ko da sun zo ta ƙofar gida, to sai su zauna a zauren ƙofar gida sai sun yi sati tukunna. Duk mai zuwa ya gama zuwa, sannan su ƙarisa cikin gida. Wannan Allah ke so ya gwada mana cewa wannan duka al'ada ne, in ji Allah su wannan ba yi bin Allah ba ne ya ma'aikata aikin haji. Allah ya ce walakinnal birra, sai dai abun da ake nufi bin Allah, manittaqa, wanda ya tsare dokokin Allah, ya cika aikin haji yanda Allah ya umurce shi. Abun da duk aka yi na hadaya ko na fidiya na fansa ya kama ka, ka tabbata ka tsaya kayi wannan cika ayyukan shine tsoron Allah. Amma wa'tul buyuta, don gidajenku, ku zo wa gidajenku in kun gama aikin haji, min abwabiha, ta ƙofar gidansu yanda kuka saba, ɗan uwa musulmi. Wasu maluma kuma sukan ce a'a, ai wa'tul buyuta min zuhu, bai kamata ku je wa dokokin Allah ta baya ba, ya kamata ku je wa dokokin Allah kamar yadda ya faɗe su. Akwai maluman da suke ganin haka, ɗan uwa musulmi, amma dai ku je ma gidajen ku ta bayan gida ba shine tsoron Allah ba. Tsoron Allah shine ku cika aikin haji nan duk dokokin da suke ciki, ku je wa gidajen ku kuma min abwabiha, ta baya, ai ta gaban su. Allah ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku ma'aikatan aikin haji, la'allakum tuflihun, ay tuflihu yawmal qiyamati bil jannati, don ku samu aljanna ranar kiyama. Domin shi aikin haji in ka je ka yi shi, to zaka dawo kaman baka da labama kama ba baka da zunubi, dan uwa musulmi. Idan ka cika aikin haji abin da Allah ya faɗa daidai wa daida, to ka baro zunubinka a can. Wal yufu summa yaqdu tafahum wal yufu nuzurahum. Allah ya ce duk wanda ya je aikin haji to zai baro daudansa a can. Ɗan uwa musulmi, ashe aikin haji ba kankanin abu ba ne, ɗan uwa musulmi. To don haka a kiyaye aikin haji, a cika dokokinsa, duk abin da Allah ya faɗa. Idan an ce maka kar ka kama farauta kayan niyan aikin haji, kar ka kama. Idan an ce baka samu aski ba, za ka yi sadaka a madadin aski. Idan baka samu hadaya ba, za ka yi azumi uku a Makka, ka dawo garin ku kai bakwai, 10 ta cika. To irin waɗannan dokoki kowa ma'aikacin aikin haji Allah ke umurtansa ya cika su. Idan kun cika su, la'allakum tuflihun, la'alla a cikin Alqur'ani wajibi ne, tabbas za ku samu babban rabo aljannan da ake faɗan nan. Sai ya ce
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا.
Ya ce mana
إن الله لا يحب المعتدين.
Wa qatilu fi sabilillahi, ya ku sojojin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, sahabbai kenan. Wa qatilu, ku je ku yaki, fi sabilillahi, don ɗaukaka kalmar Allah, ai li ila'i kalimatillahi, don ɗaukaka kalmar Allah, allazina yuqatilunakum, amma fa waɗanda za ku yaƙan, waɗanda suke yaƙan ku, waɗanda suka je suka fara muku yaƙi, suka takale ku, to su ne za ku yaƙa, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka, ibtida'il qitali, ku je ku fara yaƙan kafirai wanda ba su taɓa ku ba. Allah ya ce baya son haka. Inna Allah, lalle Allah, La yuhibbu, bai son almu'tadina, masu ƙetare iyaka, wasu jinsi ba su taɓa ku ba ku je ku taɓa su, musulunci bai yadda ba. Ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da shi da sahabban da suka yaƙi, ai ba a banza suka yaƙi ba. Wato an aiko su a birnin Makka, aka ce a kore su a birnin Makka, an kuma kore su a birnin Makka, suka koma birnin Madina. Amma da suka koma birnin Madina kuma an zagaye birnin Madina, aka ce manzon Allah kar ya fita, sahabansa kar su kai, musulunci a lalata shi a wajen nan. Wato sojoji suka zo, wato ja'ukum min fawqikum ko wa min asfala minkum wa idh zagatil absar wa balagatil qulub wal hanajira wa tazunnuna billahi dhununa. Don haka Allah, wato kafirai suka kewaye birnin Madina, wato yanzu daga yanzu kuma ina annabi zai je tunda an kewaye shi? To a nan fa Allah ke cewa udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi izini ga waɗanda ake yaƙan su, aka fara yaƙan su nan, su je su kare kansu, su mai da martani bi annahum zulimu, domin an zalunce su. Allah ce kar su ji komai, su je su tinkari wannan, wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Allah mai iko ne zai taimake su. Haka kuma ya taimake su, musulunci ya tabbata. Yau ga mu a cikin musulunci a ƙasar mu ta Najeriya. Ɗan uwa musulmi, to kun ji yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe musulmi ba shi ke fara tsokanar yaƙi ba, shi taɓa shi ake yi. Ko yanzu kaga wani jinsi ya je ya farma wani jinsin da bai taɓa shi ba, yayi ta'addanci. Yan uwa musulmi, to don haka Allah ya ce wa qatilu, ku je ku yaƙi fi sabilillahi, domin ɗaukaka kalmar Allah. Amma waɗanda za ku yaƙan fa, allazina yuqatilunakum, wanda suke yaƙan ku. Wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka ku je ku fara yin yaƙan mutane. Inna Allah, lalle Allah, la yuhibbul mu'tadina, Allah baya son masu ƙetare iyaka akan wani jinsi. Sai ya ce,
وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم.
Ya ce mana,
والفتنة أشد من القتل. ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه.
Ya ce,
فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Allah ya ce waɗanda suka fara yaƙan ku kan, waqtuluhum, ku yaƙe su, kar ku shakka. Haythu thaqiftumuhum, ay haythu wajadtumuhum, duk a inda kuka same su, wa akhrijuhum, ku fidda su, min haythu akhrajukum, ta inda suka fidda ku. Domin sun fidda wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka da shi da sahabbansa, haka suka fidda su daga cikin garin Makka, inji Allah subhanahu wataala. Don haka kuma yanzu tunda kun samu lokaci, to ku fidda su ta inda suka fidda ku. Wal fitnatu ay wal kufru washirku, shine fitina a nan. Shirkan da suke da bautan gunki da kafirci da suke yi, ashaddu min al-qatl, shi yafi tsananin laifi fiye da yaƙansu da za ku yi, ɗan uwa musulmi. Wala tuqatiluhum, amma kar ku yaƙe su, indal masjidil harami, a nan masallaci mai alfarma a Ka'aba, kar ku yaƙi, ba a yaƙi a Ka'aba, hatta yuqatilukum fihi, har sai sun zo suna yaƙan ku a ciki. Fa in qatalukum, idan suka zo suna yaƙan ku a cikin Ka'aba, don gadaran Allah ya hana, Allah ya ce to kuma faqtuluhum, ku yaƙe su. Kazalika, idan sun taɓa ku, ku kakkashe su, ku yaƙe su nan, jaza'ul kafirina, shine sakamakon kafirai. Kafirai ba su sakamako sai haka. Sai ya ce,
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Fa in intahaw, wannan ta farkon kenan. Fa in intahaw, idan suka hanu an shirki wal kufri, suka tuba daga shirka, suka tuba daga bautan gunki da kafirci, to fa inna Allaha ghafurun, Allah ya gafarta musu. Dubi yanda suka zo suna yaƙan annabi, dubi yanda suka zo suna yaƙan sahabban annabi, suna son su kashe musulunci, amma suna tuba, Allah ya na yafe. Musulmi ne za ku yi, sai ku haƙuri. Kwarai kuwa. Allah kenan mala. To inda ana bin ta Allah, duniya sai ta zauna lafiya. Amma kai musulmi ne, ba ka son wancan, wancan ba, wancan ba ya addini ma ka ce bai da addini. Shi ba karɓi nasa ba, sai ka ce sabon manzo aka naɗa ka. ‘Yan uwa musulmi, wannan duka shishigi ne, amma in aka bi tsarin Allah za a ga abin ya tafiya daidai, ‘yan uwa musulmi. Allah ya ce to an gafarta musu, ya ce wa qatiluhum.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله.
Ya ce mana,
فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Wa Qatiluhum, ku yaƙi su waɗannan kafirai da suka yaƙe ku dai, ku yi ta yaƙar su, hatta la takuna fitnatun, hatta la takuna shirkun, hatta la takuna kufrun, har ya kasance a cikin Kaba kar wani kafirci ko bautan gunki ko wani shirka ya kasance a cikin Kaba dai. Wa yakuna dinu lillahi, addini ya kasance na Allah tsantsa ake, babu Lata, babu Manata, babu Uzza, an share komai sai bautan Allah. Kaji abin da Allah ya ce. Allah ya ce fa inin tahawu, idan suka hanu, wannan ba na tuba ba, an qitalikum, suka daina yaƙanku, suka kame hannayensu, to ku ko musulmi fala udwana, kar ku ƙetare iya akan su. Fala udwana, kar ku ƙetare, kar ku ta'addanci akan su, ku je ku kashe su. Kaga adalci na musulunci kenan. In kaga kun taɓo ni, illa ala zalimina, sai dai wanda ya tsallako ya taɓa ku ya zama azzalimi, yana ku gama da shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ya ce,
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص.
Sai ya ce mana,
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Ya ce,
واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Ash-shahrul haramu, wata mai alfarma, bishahril harami, daidai yake da wata mai alfarma ya Rasulullahi. Watan nan da kuka ɗauko za ku zo ku yi wato aikin umra ko aikin haji, kafirai suka tsaya suka hana ku, suka ce ba dai ku shiga Makka ku yi aikin haji ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Har Allah na ce musu wala jirmannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Duk da hana ku da suka yi, Annabi Muhammadu, ku daure kar wannan abun ya ɗauke ku ku ki musu adalci. Kaga dai su taho daga Madina za su yi aikin umra, kafirai su tare gari su ce ba za ku shiga ba, kuma ba su shigan ba suka koma. Akwai haushi ko babu? Amma duk da haka Allah ya ce Annabi ku ɗaure zukatanku, kar ku ƙetare iyaka a kansu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe asharul haram, watan nan mai alfarma da za ku zo ku yi aikin haji suka hana ku, bishahril harami daidai yake da wata mai alfarma. Wato muna da watanni 12 sha wanda Allah ce minha arba'atun hurumun, ɗaya daga cikin wannan watan ne. Allah ce wal hurumatu qisasun, duk abin da suka muku na laifi na fara yaƙi ko na duk abin da suka in sun fidda ku a gida, qisasun, ayi qisasi, kar a wuce iyayen da suka yi. Yan uwa musulmi, famani da alaikum, wanda duk ya ƙetare iyaka a kanku ya zo ya far muku, to fa'atadu alaihi, kuma ku ƙetare iyaka ku far masa, amma bi mithli ma atada alaikum, iya kwatankwacin abin da suka ƙetare iyaka a kanku kar ku wuce. Malam, kaji adalci a wajen Allah, kar ku wuce abin da suka muku. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya kuma biyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa alamu, ku sani dai, annallaha, lalle Allah, ma'al muttaqina, yana tare da masu tsoron Allah, masu kare alƙawara irin wannan, Allah yana tare da su. Sai ya ce,
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا.
Ya ce mana,
إن الله يحب المحسنين.
Wa anfiqu, Allah ya ce ku ciyar ya kuma biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, min zamanin nabi sallallahu alaihi wasallama ila qiyamis sa'ati, tun daga zamanin manzon Allah har zuwa tsayuwan tashin kiyama, in dai musulmi ne to da shi ake. Wa anfiqu, ku ciyar, fi sabilillahi, domin ɗaukaka kalmar Allah. Masu dukiya, duk hanyar da za ku yi ku ɗaukaka kalmar Allah, maza ku bi ta, inji Allah. Wala tulqu bi aydikum, kada ku jefa hannayenku, ila tahalukati, zuwa ga hallaka. Wato marowaci ya jefa kansa cikin hallaka. Allah ma bai son mai rowa, haka mutum ma bai son marowaci, don rowa ba ta da daɗi. Su ne Allah yake cewa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi. Duk wanda ya kuskura muka bashi dukiya, inji Allah, a nan duniya yana da yanda zai yi, kuma sai yayi rowa, to fa inna ma yabkhalu an nafsi ala nafsihi an nafsihi ko yayi wa kansa rowa. Ma'anansa duk wanda yayi rowa a duniya, in an tada kiyama ni kuma Allah zan masa rowa ɗaya da ɗaya. To kaga kenan mutum ya ja ma kansa. Ashe duk marowaci ya jefa kansa cikin hallaka, ranar kiyama zai ga walakanci, ɗan uwa musulmi.
Don haka ashe ƴan uwa musulmi, Allah ce wa anfiqu fi sabilillahi, maza ku ciyar domin ɗaukaka kalman Allah, a taimakawa addinin musulunci. Wala tulqu bi aydikum, kar ku jefa hannayenku ila tahalukati, zuwa ga halaka. Wa ahsinu, maza fa ku kyautata. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, ka fa kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka fa, ka fa bayar kamar yadda Allah ya baka fa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah, lalle Allah, yuhibbu, yana son almuhsinina, masu kyautata aiki domin Allah. Ku ɗauki dukiyanku ku je ku ɗaukaka addinin musulunci. Dukiya yadda ka san naman jiki haka yake wajen ciwo, ka cire ka ba da naman jikinka, to haka dukiya take. Duk wanda kaga yana ɗaukan dukiyarsa yana taimako, to ba ƙaramin mutum ba ne wannan mutumin, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ya ce,
وأتموا الحج والعمرة لله.
Na'am.
فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي.
Sai ya ce mana,
فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم. تلك عشرة كاملة. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام.
Ya ce mana,
واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Qur'ani ya fara mana aikin haji a nan baya, sannan kuma sai ya gitto mana jumalul i'tirabi, wato sai ya sa wani wa'azi a tsakiya don ya gargaɗi mutane kafin ya dawo kan aikin haji. To yanzu ya dawo kan aikin haji. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atimmul hajja, ku cika aikin haji, ya ku ma'aikata aikin haji, wal umrata, ku cika aikin umra. Aikin haji da ka tafi nan, kayi niyya za ka tafi, in ka je kai huta wanda za ka huta a Jidda ko a ina ne aka sauke ku dai, ka gyara jikinka, kai wanka, ka shiga garin Makka. In ka shiga, abin da za ka fara yi ɗawafi. Bayan ka gama ɗawafi, akwai inda ake tsayawa a yi sallah, wato raka'a biyu da ake yi, wattakhidhu min maqami Ibrahima, kai sannan sai ka faɗa wato Safa da Marwa kayi. To idan umra ka je yi, ka gama umra, ba a fita ko ina. Wannan shine ake kiransa umra, ka gama shi. In kuma kana so za ka haɗa da aikin haji, shikenan sai ka dawo cikin garin Makka, ka sa kayanka, kai ta walawanka a garin Makka har ran da za a fita Mina kuma sai ka tafi. In ka tafi Mina, aka je aka kwana, da safe ku tafi min a Arfa. In kun je Arfa an yi ni da magariba, sai ku tafo ku kamo hanya ku dawo Muzdalifa, shine Mash'aril Harami. Daga Mash'aril Harami, daga nan za ku sake dawowa Mina kuma, kun zagayo ta can kenan. Kuna tafiya ana istighfari, ana halala, ana karatun Alqur'ani, har ku sake dawowa Mina. Idan kun dawo Mina, to shikenan sai ku tafi ku sake dawafi, ku sake Safa da Marwa, sannan sai ku dawo nan Mina kuma, mai yanka, ku je ku yi yanka, sannan ku zo ku yi aski. Idan akwai mai jifa, to ya je ya yi jifa, amma shi jifa ba a tsananta ba. Daga cikin ayyukan haji shi kaɗai ne za ka bayar a Maka kana kwance, ko ka ce ɗanka ya je ya maka jifa, ko ka kira wani ka ce ga kuɗi da Allah ya je ya maka jifa. Amma banda ɗawafi, in wani ya maka ɗawafi baka samu aikin haji ba. In wani ma ya maka Safa da Marwa baka samu aikin haji ba. In wani ya maka Arfa baka samu aikin haji ba. In wani ya maka Muzdalifa baka samu aikin haji ba. Haka nan in ka dawo, in wani wannan dai ba za ka bayar wani ya maka ba, dole sai da kanka. Ashe kenan ana gani jifa da sauƙi. Eh, ko baka yi ba ko ba mai ce maka komi. Yawwa, kuma mafi yawa da nan ake mutuwa, in ba yanzu da aka gyara zamani ba, amma da nan ake mutuwa, in ka ji an mutu nan ne. Ni ƙwarai da gaske.
Amma yanzu an gyara, an ce ko? Yawwa, an yi hanyoyi wanda suka wadata. To don haka jifa za ka ji daga farko har ka gama Ƙur'ani ba za ka ji maganan jifa ba, ɗan uwa musulmi. Amma waɗannan wurare duka Allah ya ambace su a Alƙur'ani. To don haka Allah yake cewa ku cika aikin haji wal umrata da aikin umra lillahi, domin Allah. Duk aikin da ke ciki ku tabbata kun cika, na hadaya ne, na fidiya ne, na dokoki ne. Fa in uhsirtum, idan kuka fita kun yi niyyar aikin haji sai aka tsare ku. Tsare wannan abokan gaba suka tsare ku ta hanyar yaƙi, ko hanya ce ba a bi, wani ƙasa ba ana yaƙi, ba hali ku bi, amma dai kun yi niyya kun fita, ƴan uwa musulmi. Ko kuma kun je ne can ma Makkan, ka sauka Makkan, yaƙi bai tsare ka ba, sai Allah ya ɗora maka wani rashin lafiyar da ba za ka iya aikin haji ba. Duka ana kiransa uhsirtum. Kun yi niyyan kun je, amma wata larura ta zo ta kanye ku, ku za a yi aikin haji banda ku. Kaji wata matsalar, ƴan uwa musulmi, shine fa usutu. To fa mastaysara min alhadi, za ku nemi abun da ya sawwaka na hadaya ku yanka, in ji Allah subhanahu wataala. Amma yanka hadaya na an tare ku a hanyar yaƙi ko rashin lafiya ya hana ku aikin hajin, gashi kun je haƙin, wala tahliqu ru'usakum, to a nan kasu arke kanku, domin dama a aikin haji daga hadaya sai aski. To wannan na tsarewa ba a masa aski, wato larura sai ta tsaye da ku ba ku yi ba. Don haka yanzu za ku yanka hadayan nan, amma wala tahliqu ru'usakum, kar ku aske kawunan ku hatta yablugal hadayu mahillahu, sai hadaya ta je mahallinta. Mahallin hadaya sai ka gama aikin haji kan da aka dora maka, to sannan ne zaka yi hada, zaka aski. Yan uwa musulmi, wato nan ne in kai hadaya to sai ka je kai aski. Amma aski hadaya na tsarewa don larura ko yaƙi ko toshewar hanya ko rashin lafiya, to za ka je ku yi sadakan wannan hadaya, in ji Allah, amma kar ku aske kai. Sadaka kullum za ku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace kuma ba za ku aske kanku ba hatta ya bulugal hadayu mahillahu, sai hadaya ta kai mahallinta. Kun gama aikin haji kaf har zuwa na ƙarshe, to sannan in kun yi hadaya sai ku zo ku yi aski. Faman kana minkum maridan, wanda ya kasance bai da lafiya daga cikin ku, aw bihi azan, ko kuma akwai ciwo ko kuma wata kurkuta da ta dame shi a kansa, ko wasu kuraje min ra'asihi a kansa, shi ba zai iya askin ba, ga hadayan ta zo mahalli, ya gama aikin haji, amma ba zai iya aski ba, ko don wata kora ko don wata larura ko wani zazzaɓi mai zafi, ba zai iya aski ba dai kawai. To Allah ya ce ya ji ya yarda, fa fidiyatun, ya fanshi aski, sai yayi fansa, shine fidiya kenan. Wani irin fidiya? Allah ya ce fansar da zaka yi min siyamin, ka je kai wani azumi. Malama suna kiyasta azumi uku ya ishe ka. Aw sadaqatin, ko kai wata sadaka wanda za ta ciyar da kamar miskini uku ko shida, ana gani ya isa in kai wannan. Aw nusukin, ko kuma ka yanka wata dabba kai sadaka ga wanda ba zai iya yin aski ba, gashi kuma ya kammala aikin haji tsaf, sauransa aski, to amma wannan larura ta gitta, to Allah ya tafi ɗayan ukun nan kai ɗaya. Allah ya ce in kayi da kai da wanda kuka yi aski uwa ɗaya uba ɗaya, an karɓa. Allah ya ce fa idza amintum, amma idan kuka shiga aminci, yaƙi bai tare ku ba, rashin lafiya bai hana ku aikin haji ba, lafiya lau hanya kun zo aikin haji kun kammala aiki, ba abin da ya gitta muku ya hana ku aikin haji, to faman tamatta'a bil umrati ila al haji, wanda ya daura aniyan wato tamattu'i. Menene tamattu'i? Bi inna sai Allah ya fasara bil umrati ila al haji, wanda ya hada umra da aikin haji a buɗe mata ma'ana shekara ɗaya kuma tafiya ɗaya, ga ka da umra ga ka da aikin haji, mala aka samu riba. To Allah ya ce duk wanda yayi irin wannan in ya gama abin da duk yake yi, to fa mastaysara min al hadi. Allah ya ce to wannan mutum ya nemi abin da ya sauƙaƙa na hadiya sai ya yanka. Malam kun ji abin da Allah yake umurci. Addini sai Qur'ani. Faman lam yajidi, kuma doka sai Allah. To wanda bai samu abin da zai hadayan ba, duk sharuɗan aikin haji ya cika su, ya kammala, yanzu ya gama. To bai da abin da zai hadaya. Ya cinye kuɗin ko daga zuwan farko ne ya sai kaya da kuɗi, kab ga kaya ba kuɗi a hannu, ga kuma hadaya za a yi babu. To Allah ya ce to ai akwai yadda za a yi. An yadda ka kashe kuɗin ka ko ka sai kaya kai baka san yadda ake yi ba. Fa siyamu salasati ayyami. Wannan da matsalar nan ta same shi, In ji Allah mai aikin haji ya ce ai azumi guda uku fil hajji a cikin birnin Makka, kuma son samu a cikin watan nan, wannan kwanakin da ake aikin, in ka tabbata ba ka da abin da za ka yi hadaya, wannan matsala ta same ka, to a cikin wannan kwanaki ake so ka yi daga farkon wato abin nan, kafin wannan ɗin watan ya kai 10 a gama shi. A ciki ake so ka yi wannan azumi guda uku a can birnin Makka. Wa sab'atin, akwai azumi uku kuma bayan bakwai, idza raja'tum, in kun dawo garurukan ku. Kayi uku a Makka, in ji Allah, ka dawo garin ku kayi bakwai. Allah ya ce tilka, idan an yi plus kenan shine tilka asharatun kamila, 10 cikakkiya ta tabbata. Kai ma in kai haka, da kai da wanda ya yanka hadaya, ya sayi raƙumi ko ya sayi saniya ko rago ya yanka, uwa ɗaya uba ɗaya, dukan ku Allah ya karɓe ku. Eh, tsara addini sai Allah subhanahu wa ta'ala. Malam, ka ji mafuta. Shi Allah in ka matse sai ya fudda kai tana. Eh, addinin Allah mai sauƙi ne, ƴan uwa musulmi. Zalika, amma fa wancan hukunci da aka faɗa yanzu, ka gama aikin haji ba kobon da zaka yi hadaya, aka ce kai azumi uku a Makka, in ka dawo garin ku kai bakwai. Liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil harami, ga wanda iyalansa ba su kasance a ɗakin Allah mai alfarma ba, banda ƴaƴan Makka, sai baƙi masu aikin haji. Eh, baƙi masu aikin haji kan ko ka zo da mai Ka'aba, to dole kai wannan. Ko ka zo da mai Ka'aba, duk ba mazauni gurin ba, sai ya tafi ta je ta dawafin ta kuma sai ka yi wannan aiki. Yi ƙwarai da gaske, yaro bai san wannan karatun ba, yaro bai san wannan karatun ba, yaro bai san mai Ka'aba ba, zai mutu. Eh, ko da mai Ka'aba ka je, to shikenan, wato sai kai wannan, ba za ka sai kai wannan aiki. Banda ƴaƴan Makka, mazauna Makka, su ba su da wannan hukuncin a kansu. Inji Allah subhanahu wata'ala, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah dai, ya ma'asharal hujjaji, ya ku taron ma'aikata aikin haji, wa alamu, ku sani fa, anna Allah, lalle Allah, shadidul iqabi, mai matsananciyar azaba ne. Anan Allah yana gaya mana duk dokokin da aka yi, in ka taka ɗaya baka zo ka fansanta ba, baka biya shi ba da gangan, Allah ke ce masa mai matsananciyar azaba ne. Sai ya ce gaban.
الحج أشهر معلومات.
Ya ce mana.
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Na'am.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله.
Ya ce mana.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
Ya ce.
واتقون يا أولي الألباب.
Ya ma'asharal hujjaji, ya ku masu taron aikin haji, Allah ce alhajju, shi aikin hajin nan, ashhurun, watanni ne, ma'alumatun, sanannu, wato an san sanda ake tafiya aikin haji. Malama suna cewa Rajab, Sha'aban, Ramadana. To jam'i dai na watanni, jam'i yana tashi daga biyu zuwa uku, wato daga uku zuwa gaba. Don haka aikin haji dai wanda za ka iya ka ɗaura niyya ka tafi, ashhurun, watanni ne, ma'alumatu, sanannu. Kai ko daga watan Ramadana ba ana tafiya Ramadana ba, wa ko ba haka ba, Shawwal, Zulqa'da, Zulhajji. To ko umra ka tafi, kana iya ka zauna a garin Makka ka ce kai ba za ka tafi sai ka yi aikin haji. Yau sau nawa aka yi? Ba iyaka, ala gafa ta mala. To daga nan ma za ka iya ka tafi da niyyar aikin haji, Allah ya karɓi niyyanka. Aikin haji ashhurun, watanni ne, ma'alumatun, sanannu ne, wanda in ka ɗaura niyyar aikin haji Allah ya karɓa a wannan lokaci. To faman farada fihin alhajja, sai dai fa duk wanda yayi niyya ya farlanta wa kansa aikin haji a cikin wannan watanni, to ya sani in ya je fala rafasa, ai fala majama'ata ma'an nisa'i, babu jima'i. Alaga mata mala. In dai ka ɗaura niyyar aikin haji a wayannan watanni ka tafi, to fala rafasa, aikin haji ake magana, banda fa umra. Fala rafasa, babu saduwa da iyali, wala fusuka, babu aiki na fasikanci, ko ka zagi baban wannan, wannan ya zagi babanka, ko dai wani aiki na fasikanci, Allah ya ce to kar ku yi. Wala jidala, babu ja'in ja, ai ta dambe, Allah ya hana fil hajji a lokacin wannan ayyuka da kuka shirya, ɗan uwa musulmi.
Wa ma taf'alu, duk abin da kuka aikata dai, min khairin, na alkhairi, Allah ya ce ya alamukullahu, Allah yana sane da shi. Kun yi wannan din dokar ko dai ba ku yi ba, to Allah yana sane da shi. Kuma Allah ya ce to ga shawara ku ma'aikatan aikin haji, Allah zai ba mu. Idan kun zo tafiya aikin haji, wata zawwadu, ku yi guzuri isheshe. Yawa, isheshe, kar ka je ka walakanta aikin haji ba kuɗi. Wanda duk ya je bayi da kuɗi a maka wahala yake sha, wani sai yayi bara, to kaga walakanci ne. To Allah ya ce wata zawwadu, ku yi guzuri isheshe, fa inna khairaz zadi, lalle fiyayyen guzuri da ni Allah nake faɗa muku, attaqwa, wanda zai kare ku daga tozarta, har ku je ku dawo kuna da kuɗinku, kuna cikin wadata. Haka aikin haji yake. Dama liman istata'a ne. Ko suka ce a'a, wata menene, wata zawwadu, ku yi guzuri na kuɗi, amma fa inna khairaz zadi, fiyayyen guzuri, attaqwa, tsoron Allah. To malaman farko suka ce a attaqwa wanda zai kare ka, fiyayyen guzuri shine wanda attaqwa, domin dama taqwa kariya ake kiransa, inji Allah subhanahu wata'ala. Allah yana kira duk inda kaji an ce wattaqullaha, kariya ne. Yan uwa musulmi, Allah yana ce ba zai halakar da mutane ba, menene, hatta menene, a sai ya kawo musu abin da za su kare kanku. A cikin suratul Tauba ne nake tsamman wannan aya take. To don haka dai Allah ya ce ku yi guzuri, fa inna khairaz zadi, lalle biyayyen guzuri, attaqwa, wanda zai kare ku daga tozarta har ku gama aikin haji lafiya lau, dokokin Allah duk ku cika su a cikin wannan aikin haji, kuna cikin wadata. Ƙarshe kuma to sai ya ce wattaquni, ni kuma Allah ku ji tsoro na. Ni kuma Allah ku ji tsoro na. An ji kun je da guzurin da zai ishe ku, ba za ku tozarta ba. To ƙarshe ni kuma wattaquni, ni Allah ku ji tsoro na. Ya ulil albabi, ya masu hankali. Kun ji abin da Allah ya kira mu. Sai ya ce
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم.
Ya ce mana
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Ya ce
واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Ya ma'asharal hujjaji, ya ku taron masu aikin haji, laisa alaikum junahun, babu laifi akan ku kwata kwata, ko wani ya tsora muku laifi ma laifin bai hauku ba. An tabtagu fadalan min rabbikum, ku je ku nemi falalan Ubangijinku. Idan ka tafi aikin haji, ka sauka a Makka, idan umra da aikin haji zaka, in kai umra to kana iya ka kama kasuwanci, saye da sayarwa, kai nan, kai nan, kai nan. Idan ko baka samu daman wannan ba, in ka gama aikin hajinka, in kana da kuɗin da zaka saro kayan Makka kaf ka kawo garinku, Allah ya baka ƙofa. Ko a cikin Makka kafin a je aikin haji, in kai umra ka kama saye da sayarwa, yo in ba kasuwanci yaushe zaka je Makkan ba? Duk wanda ya ce maka ashe kai kasuwanci ka zo ba aikin ka ce ka gamu da jahili yau. Bai san Qur'ani maganan Allah sa ba. Allah ya yarda ka je aikin haji kuma ka sai kaya ka je wannan unguwa ka sayar, ka sai kaya ka je wannan unguwa ka sayar. Kuma in ka gama aikin haji, in zaka iya saro kayan Maka gaba ɗaya ka kawo garin ku. Kai da zaka samu ma dai wannan kujerar taka ta fito a wannan kasuwanci, Allah yana so. Kan uwa musulmi, duk wanda ya ganka ya ce kai kasuwanci ka je, ka ce masa jahili. Ga abin da Allah ya faɗa. Allah ya yarda malam ku yi kasuwanci a cikin garin Makka, ko ku siyo kaya ku dawo da shi. La junaha alaikum, ba laifi akan ku, inji Allah, an tabu tabu ku nemo fadalan, falala, kuɗi, min rabbikum, daga Ubangijinku. Wa idza afadatum, yan uwa masu aikin haji, idan kuka zubu kuka tafo kuka gama aikin haji, abinan Arfa, magariba tayi, kuka tafo min Arafatin ibtida'i kenan, min inda na barowa Arfa ne, yanzu magariban tayi kun baro Arfa. To idan kun tafo kan hanyan ku, fadhkurullaha, ku ambaci Allah, karatun Qur'ani, salatin Annabi, istighfari. A ina? Allah ce indal mash'aril harami, anan mash'aril harami, Muzdalifa. Idan ka zo wajen zaka ga sabuwar sabuwar an zagaye, an ce maka huna Muzdalifa. In Turanci na ce this is Muzdalifa. In Faransa ne gashi, yarurruka daban da Hausa ce dai babu.
Idan ka zo ba ka ji ka tambaya ka ce, "Alhaji, ina ne Muzdalifa?" Za a ce ga iyakanta nan. An kafa baka to tana nan a hanyar Mina in an tayin Arfa in an taso. To Allah ya ce shine ake tsayawa na a ƙarisa kwana, wato ai ta istighfari, abin da ake so kan karatun Qur'ani, salatin Annabi, istighfari za a yi tai a wannan wuri har garin Allah ya waye. In kun yi sallan asuba to sai a tashi kuma, inji Allah subhanahu wataala. Inda wadhkuruhu kama hadakum, ku yi ta ambatonsa Allah kawai, kama hadakum, kamar yadda ya gwada muku a cikin Alqur'ani. Ga rabbanoni nan, ga salatin Annabi, ga karatun Qur'ani, ga istighfari. Ku yi ta yi kama hadakum, kamar yadda Allah ya gwada muku ake yi. In kun ɗauko wa in kuntum min qablihi, ai kafin Allah ya gwada muku ta wannan shiriya, lamina dallin, ku ɗin nan kuna cikin fata. Kafin Allah ya gwada muku yadda za ku addinin musulunci nan da ayyukan hajjin ku, ai lamina dallin, kuna cikin fata. Sai ya ce,
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله.
Na'am.
إن الله غفور رحيم.
To kar ku manta dai Qur'ani ya kawo Muzdalifa yanzu. Mun kuma kwana Muzdalifa, gari ya waye. Sun sannan kuma sai tafiya. In kun zo tafiya, afidu, ku tafi, min haisu afadan nasu, ta inda kowane mutane suke tafiya. Babu hanyar sarki, babu hanyar shugaban ƙasa, babu hanyar wani basarake, a'a. Ɗunguma za ku yi abu ɗaya, kar a ware na masarauta daban, na talakawa daban. Afidu min haisu afadan nasu. To in kun tashi Muzdalifa, kun bi hanyar nan guda ɗaya za ku tafi yanzu Mina fa aka dosa fa, inda aka fara zuwa. To ga abin da Allah yake so a yi, wastaghfirullah, ku yi ta istighfari a hanya. Banda surutu, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah, rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azaban nar, rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina azab. Irin wannan za ku yi ta yi, ko wani ya maka magana kar ka kula shi, astaghfirullah kawai. Yanzu ana so daga Muzdalifa zuwa ka koma Mina, ana so a murkushe maka laifin ka, kawai share shi. Allah ya ce idan kun yi haka, inna Allaha ghafurun, Allah ya gafarta, rahimun, kuma ya jin kayin ku, ya karɓi tuban ku, yanzu an wanke ku, ba ku da komi. Amin, albarkar Qur'ani. To ina ga lokaci yayi, dama muna yin awa 1 ne daga ƙarfe 4 zuwa 5. Dan uwa musulmi sai haƙuri, sai gobe insha Allah. Yau dai mun buɗe wannan tafsiri da yardan Ubangiji mu subhanahu wataala, don haka a nan za mu dakata sai in Allah ya kai mu gobe. Abinda muka fassara da kuskure, Allah muna roƙonka da rahamarka da jinkanka, Allah ka gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro na nan cikin gida da na ƙasashen waje, muna fata Allah ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah Ubangiji ka sa mu gama lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah Ubangiji ka ba mu lafiyan jikunan mu, Allah ka sauka mana da alheri a wannan ƙasa tamu, Allah Ubangiji ka sa mu gama lafiya. To ba da labari Ali a mana addu'a.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ji iyaye. Allah ya saka da alheri. Abinda malam ya faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Da shi da ya faɗa mu da muka saurara, Allah ya ba mu lada. Allah ya tabbatar mana da alheri. Wannan wata mai alfarma da za mu shiga, Allah ya ba mu sa'a mun shiga sa'a.
Amin, albarkar Qur'ani.
Allah ya bi ibada.
Amin, albarkar Qur'ani.
Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ni'imomi da cikin wannan wata Ramadana, Allah ya sa mana daga ciki. Waɗanda ake yafe musu cikin wannan wata alfarma, Allah ya sa mana daga ciki. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Karanta kul huwallahu kafa uku. Allah ya ji kan iyayen.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له.
Allah ya ba mu lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin, ya rabbal alamin.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin, ya rabbal alamin.
Dukkan abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya mana magani.
Amin, ya rabbal alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي Amin.
Alhamdulillah.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Amin.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Amin.
اهدنا الصراط المستقيم.
Amin.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Amin.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
آمين.
Amin.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون.
Amin.
هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Amin.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت.
Amin.
وهو حي لا يموت أبدا.
Amin.
بيده الخير وهو على كل شيء قدير.
آمين.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
آمين. Amin.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا.
Amin.
وكفر عنا سيئاتنا.
آمين.
وتوفنا مع الأبرار.
آمين.
رب اغفر لي ولوالدي.
آمين.
ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
آمين.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Amin.
ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا.
آمين. آمين.
إنك على كل شيء قدير.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.
Fatiha.
Saka lafiya.
Sannu malam. Sannu malam. Amin. Malam Sunusi. Sannu, sannu.